Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na kanun labaran ƙarshen mako, wanda ke zuwa muku a duk ranar Lahadi a wannan tasha ta Dala 360. Yau Lahadi 8 ga watan Safar, hijira 1444, daidai da 4 ga watan Satumba, shekara 2022. Ga kanun labaran. Za mu soma kanun labaran namu na yau daga babban birnin tarayyar Najeriya na cewar yadda na kawo ƙarshen yajin aikin ASUU cikin kwana ɗaya, in ji tsohon shugaban ƙasa Jonathan. Kamfanonin jiragen saman ƙasashen waje da suka yanke dakatar da ayyukansu a Najeriya sun yi amai sun lashe, inda za su ci gaba da gudanar da hidimominsu. Gwamnatin Najeriya ta gayyaci shugabannin jami'o'in da ke ƙasar. Wasu masallatai da majami'u ne ke fasa bututu tare da satar mai, in ji shugaban NNPC ta ƙasa. Ambaliyar ruwa ya yi wa kimanin mutane 500,000 ta'adi a Najeriya. 'Yan sanda sun fara cin moriyar sabon albashi. Ba za mu lamunci katsalandan a babban zaɓen 2023 mai zuwa ba, in ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa kimanin iyaye 34 suka yi wa 'ya'yansu 48 fyaɗe a jihohi 13 da ke Najeriya cikin shekara biyu. Babban Kotun Tarayya da ke Abuja ta hana ba da belin DSP Abba Kyari. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da gwamnonin jam'iyyar APC. Ba ma son shugaban da zai taimaki Arewa, in ji kakakin ƙungiyar Dattawan Arewa Dr. Hakim Baba Ahmad. Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta ci gaba da yajin aikinta na sai baba ya gani. Bashin da ake bin Najeriya ya haura tiriliyan 42, cewar hukumar kula da harkokin ba da bashi ta ƙasa. Kimanin mutum sama da 25,000 ne suka ɓace a Najeriya saboda rikici, cewar ICRC. Jami'o'i mallakan jihohi sun fara yi wa ƙungiyar ASUU tutsu. Abin da ya dace zan yi, ba shan jar miya zai kai ni bila ba, in ji ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A ɓangaren jihohi, za mu fara daga jihar Kanon Dabo. Gwamnatin jihar ta ce za ta rushe gine-ginen da aka yi a kan hanyoyin ruwa. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya bai wa 'yan kasuwar Kantin Kwari gudunmuwar miliyan 50 sakamakon ambaliyar ruwan da ya musu ɓarna. A jihar Legas, gwamnatin jihar ta ce aƙalla yara 22,500 ne suka rasa rayukansu sakamakon shaƙar gurɓatacciyar iska. Jami'an tsaro reshen jihar Kaduna sun kama wani dagaci da yake caza wa 'yan ta'adda wayoyinsu a cikin gidansa. Mutum huɗu sun kamu da cutar ƙyandar biri a jihar Katsina. Wani matashi a jihar Jigawa mai suna Minka'il Ahmad ya kashe iyayensa saboda sun furta kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Mutum bakwai sun mutu bayan sun ci abinci mai ɗauke da guba a jihar Sokoto, duka 'yan gida ɗaya. A jihar Kaduna, wata kotu ta ɗaure wani fasto bisa kama shi da ta yi da cin zarafin mata tare da yi musu ciki a garin Kafanchan. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce zai tona asirin 'yan siyasa da ke son ci gaba da satar kuɗin gwamnati. An samu gawarwakin ɗaliban jami'ar jihar Kwara guda biyu a ɗakin kwanansu. 'Yan bindiga a jihar Zamfara sun sace mutane a masallacin Juma'a a ƙauyen Zugu da ke ƙaramar hukumar Gumi. Kotu ta miƙa wa jam'iyyar PRP kujerar wakilai a jihar Filato. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, za ku ji cewar ƙasar Zimbabwe na haɗa kai da hukumomi da malamai da su ja hankalin mabiyansu don ba da haɗin kai akan allurar rigakafin ƙyandar biri. Da yawan ɗalibai da ke ƙasar Kamaru za su rasa damar komawa sabon zangon karatun bana saboda haramta wasu makarantu 500 masu zaman kansu. Haɗaɗɗiyar ƙasar Daular Larabawa ta sanya wa 'yan Najeriya sabuwar dokar shiga ƙasarta. A nan muka kawo muku ƙarshen shirinmu na kanun labaran mako.
Idan yau ne farkon zuwanka Dala 360, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.